الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 8 ga watan 2 shekara ta 1441, wanda ya dace da 7 ga watan 10 shekara ta 2019 lissafin Turawa. Muna darasi na ɗaya a cikin wannan sura da ke gabanmu, Suratul Anbiya, wanda za mu tashi kuma a aya ta 1, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Jafar Mahmud Adam rahimahullah da yake Sabuwar Gandu. Za mu fara da Suratul Anbiya. Suratul Anbiya tana daga cikin surori na Makka, tana da ayoyi, adadin ayoyinta 112, aya 112, kamar yadda malaman Kufa masana ƙur'ani suka lissafa. Wasu kuma cikin malamai sun tafi akan tana da aya 111. A jerin surorin Alƙur'ani wajen sauka, an saukar da Suratul Anbiya ne bayan Suratul Ibrahim. Imam Al-Alusi, Allah ya masa rahama, ya ce hadihi suratun azima, Suratul Anbiya sura ce babba, wa fiha mawa'iza fakhima. A cikin Suratul Anbiya akwai manya-manyan wa'azi, akwai faɗakarwa, akwai jan kunne. Wanda insha Allah za mu zo mu bi ɗaya bayan ɗaya. Idan muka karanta Suratul Anbiya tare da lura da tunani da natsuwa, za mu ga a farkonta tana mana bayanin da zai girgiza mana zuciya, ya kaɗa mana hanji. Amma bayanin yana nuna ɗan adam ne ya kamata ya kimtsa zamansa a wannan duniya, ba gidan zama ba ne, ya kamata ya kimtsa don fuskantar wata rana da ake ce da ita ranar tashin alkiyama. Allahu akbar. Ana yin shiri ne wa kiyama bil imani wal amali salih. Astaghfirullah. Ai imani, a aikata aiki mai kyau, shine shiri na fuskantar alkiyama. Ayar ko surar a farko farkonta ta tsoratar da mu dangane da gafala da rafkana. Shi yasa Allah ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun ma ya'tihim dhikrin min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Surar ta yi mana bayani dangane da kala-kala da nau'i-nau'i na shubaha wanda mushrikai suke jefa wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam akan da'awarsa. Kuma alhamdulillah, Suratul Anbiya idan ta mai da martani akan duk shubuhohin da su mushrikan suka jefa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ga abin da suka ce: bal qalu adghasu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir. Tatsuniya ne, shi kansa Muhammadun mawaki ne. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun. Ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknaha afahum yu'minun. Wama ja'alnahum jasadan la ya'kuluna at-ta'ama wama kanu khalidin. Suratul Anbiya ta yi mana bayanin dalilai dalla dalla, filla filla da suke nuni akan kadaituwar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma Allah mai cikakkiyar kudura ne, yana da iko, cikakken iko. Am ittakhadhu alihatan min al-ardi hum yunshirun. Law kana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Fa subhanallah rabbil arshi amma yasifun, la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Da kuma faɗinsa: awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا، فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. سورة الأنبياء a ciki za mu karanta, ta yi mana bayani nau'i-nau'i na ni'imomin da Allah ya wa halitta ta sa, kuma sai ta yi bayani akan irin misali na yadda mushrikai suka yi tasarrufi dangane da wannan ni'ima da Ubangiji ya musu, suka wulakanta ni'imar. Allah ya biyo zance da yi wa annabi rarrashi cewa ka yi haƙuri, mun musu ni'ima amma sun wulakanta ta, sun gaya maka maganganu marasa daɗi. Walaƙad istuhzi'a bi rusulin min qablika fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu yastahzi'un. Suratul Anbiya'i a cikinta akwai bayani da kissoshi na annabawa, ta ba da labari, shi yasa ma ai aka ce anbiya. Wani lokacin za mu zo mu karanta a dunkule, za a kawo su kissoshin, wani lokacin kuma sai a yi tafsili, a yi tafashin baki ana bayani. Suratul Anbiya ta yi bayani akan Musa alaihi salam, ta yi bayani akan Haruna alaihi salam, ta yi bayani akan Ibrahima alaihi salam, ta yi bayani akan Annabi Lutu alaihi salam, Annabi Ishaq alaihi salam, Annabi Yaqub alaihi salam, Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Ayyub alaihi salam, Annabi Dawud alaihi salam, Annabi Suleiman alaihi salam, Annabi Ismail alaihi salam, Annabi Idris alaihi salam, Annabi Yunus alaihi salam, Annabi Zakariya alaihi salam. Duk waɗannan annabawan za mu zo mu bi ta kansu a cikin wannan sura insha Allah. Duka an kawo kissarsu. A ƙarshe, bayan ta yi magana akan kissoshin wannan annabawa da na lissafa muku, sai ta yi bayani akan haƙiƙanin ma'anar dalilin turo su, shine tauhidi da ikhlasul ibadati lillah. Kuma surar ta yi bayani duk waɗannan annabawan sun zo ne da saƙo guda ɗaya, tauhidi kaɗai ta Allah. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Da ƙarshe surar ta cike bayani da abubuwa kamar haka: bayanin alamomin tashin alƙiyama. Tunda da farko ta fara magana akan rafkana da gafalar da ɗan adam yake yi akan tanadi dangane da kiyama, to sai kuma ta zo take bayani akan alamomin tashin kiyama da halin da ɗan adam zai tarar da kansa a kiyama. Hatta idza futihat ya'juj wa ma'juj wa hum min kulli hadabin yansilun. Allah ce waqtaraba alwa'dul haqq fa idha hiya shakhisatun absaru alladhina kafaru ya waylana Qad kunna fi ghaflatin min hadha bal kunna zalimin. Sannan kuma ta yi magana akan sunna daga cikin sunnonin Allah da baya canjawa, cewa lalle in Allah ya shimfiɗa abu ya ce ga yadda za a yi haka abun yake, baya canjawa. Kuma ta yi magana akan manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma irin halin da abokanan gaba makiya suka riƙe annabi da kuma gaba da suka yi da shi. Walaqad katabna fi zaburi min ba'di dhikri anna al-arda yarithuha ibadiy as-salihun. Allah ya ce inna fi hadha la balagan liqaumin abidin wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi kenan. Qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun fahal antum muslimun fa in tawallaw faqul adhantukum ala sawa wa in adri aqribun am ba'idun ma tu'adun innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli wa ya'lamu ma taktumun wa in adri la'allahu fitnatan lakum wa mata'un ila hin. Qala rabbi ihkum bil haqqi wa rabbuna ar-rahmanul musta'anu ala ma tasifun. Wannan shine a taƙaice samari na abin da Suratul Anbiya take ɗauke da shi, wanda insha Allah ta'ala dalla dalla za mu zo mu bi su inda rai da lafiya da nisan kwana. Allah sa muna da rabo. Arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم.
Allah.
وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna cewa zamani fa ya kusa, zamanin hisabi, zamanin lissafi na mutane, lokaci fa yayi. Duniya ta rafkanar da mutane, kuma lokacin hisabi ya matso. Kaji da kai ake. Kafirai kuwa suna cikin gafala, cikakkiyar gafala akan hisabi, baya ma gabansu lissafin hisabi, bayanin za a hisabi ma baya gabansu. Suna cikin irad mustamir, sun kau da kai, sun ci gaba, ba tanadi ba tunanin za a tsaye da su a tambaye su. Imam Ibn Kathir ya ce hadha tanbihun min Allah azza wa jalla ala iqtirabi sa'ati wa dunuwiha. Wannan sura, wannan aya da aka fara da wannan sura fadakarwa ne daga Allah akan matsowar tashin alkiyama, kuma wa annan nasa fi ghaflatin minha, mutane suna cikin gafala, sun manta, ay la ya'lamuna laha, ay la ya'maluna laha, ba su yin aiki dan kiyama din, wala yasta'iduna min ajliha. Daidai yake da ata amrullahi fala tasta'jilu, da iqtarabati sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan sura ko wannan aya da makamancin ta yayi bayani akan cewa duk abin da aka ce zai zo fa, to wallahi sai ya zo. In tala waqtu istiqbaluhu wa taraqqubih, lalle sai ya zo, ko da ko lokacin da ake fuskantar sa yayi tsawo da jiran yayi tsawo, wallahi duk abin da aka ce Zai zo, kullu ma huwa atin atin. Ko da mutane suna gani wani abu ne mai nisa, to shi a wajen Allah ba mai nisa ba ne. Yastajilunaka bil azab walan yukhlifa Allahu wa'adahu wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba. Allah ya ce lokaci ya zo, ya kusanto. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum, iqtaraba minan nasi hisabuhum kenan. Hisabin mutane ya zo musu, yayi kusa. Waqtu muhasabatillahi iyahum, lokacin da Allah ya alƙawarin zai musu lissafi ala amalihim, kiyama kenan. Wannan aya Allah ya saukar da ita ne don mai da martani wato ga waɗanda suke karyata tashin alƙiyama da kuma rashin kimtsi gare ta. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, suna cikin gafala, suna masu kau da kai a cikin rayuwarsu ta duniya. Mu'riduna an ta'ahhubi lahu, sun kau da kai, ba su yi shiri dan wato wannan tashin alkiyama ba. Allah ya yi amfani da linnas, iqtaraba linnas, wato ya ce mutane. To amma da ya zo kuma yi magana akan al'irad wajen kau da kai din, sai ya ce yana nufin kafirai ne. Abin da ake nufi, ya ce mutane da ƙarshe kuma sai magana kafirai. To ana so a nuna mana cewa annal hisaba, lalle shi hisabi, sayashtamilu jami'a, hisabi ko sai ya shafi kowa, hisabi sai ya shafi kowa, da kafiri da mumini da musulmi da fasiki da munafiki, ba wanda Allah bai zai masa hisabi ba. Shi yasa aka ce mutane sun rafkana, sun gafala, lokacin hisabin su yayi amma suna rafkane. Amma hisabin kafirai shi mai tsanani ne. Hisabul kafirina hisaban asira, muminai kuma musulmi za su samu hisaban yasira. Wancan asira, wannan yasira. Allah ka sauƙaƙa mana hisabi. Imam Zamakhshari a cikin littafinsa Al-Kashaf ya ce wata hikima ta Ubangiji da ya zo a ayar wasafahum bil ghaflati ma al i'rad, ya sifanta su da ghafala, wa hum fi ghaflatin, kaji ɗaya, sai ce kuma mu'ridun, ga gafala ga kau da kai. Mana annahum ghafiluna an hisabihim sahuna la yatafakkaruna fi aqibatihim kenan. Sun gafala akan hisabi, a gafale suke, sannan kuma ba sa yin tunani akan ƙarshen su, ba su da tunani akan makomarsu da abin da za su cika. Ga su da hankali a zahiri kamar masu hankali, amma mahaukata ne. Duk mutumin da yake yana da hankali amma baya tunanin kiyamarsa, ai bai da hankali. Muminai su ne suke fatana, suke faɗaka dangane da hisabinsu da lissafinsu. Wai me hisabi malam? Lissafi. Ko shago ne yanzu kake kula da shi, kana yaron shago, aka ce za a zo a yi lissafi ƙarshen watan nan akwai lissafi, ya kake ji? Cewa kake a taimaka maka da addu'a Allah sa ka fita kunya. Shago wannan kayan ɗan adam ne wani ya baka riko, ballantana lissafin abin da kai a rayuwa gaba ɗaya. A zo a shimfiɗe maka duk abin da kai tun da ka balaga, a shimfiɗe maka takarda a ce ka karanta da kanka. To me yasa mutane suke wasa da kiyama? Yanzu ko jarrabawa ce fa kai, in aka tura ta makin, da za ka samu labarin waye zai maka makin jarrabawar ka, sai ka ji kuna dan gaisawa, ya gaji, alhamdulillah, ya ƙoƙari, ce alhamdulillah, Allah mun ji an ce an kawo muku abar ai ranka ya daɗe shi, eh alhamdulillah, ai mun ga ma kuna ƙoƙari, shi Allah ko, eh alhamdulillah, Allah sai dai a ciki akwai waɗanda abin sai dai Allah dai sai a hankali. To ranka ya daɗe, haka abin yake. To Allah ya rufa mana asiri, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ce wannan a duniya kenan, a duniya, sakamakon duniya, ya lahira? Kuma na sha faɗa maka, ina gaya maka ɗan uwana, ka tuna ɗan uwanka da ya riga ka ya tafi, yaya wannan lissafin zai kasance masa? Shi yasa Allah ce ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Ba zai zo musu ba wani ambato daga ubangijinsu, sabon ambato, ma'ana sabon wahayi. Imam Ibn Kasir yake cewa jadidan inzaluhu, sabon saukar wahayi. Allah bai zai saukar da wani sabon zance na Alkur'ani ba wanda zai yuzakkiruhum wa ya'izuhum bihi, yana tunatar da su kuma yana musu wa'azi. Illa istama'uhu, wace sai sun zo suna sauraron wannan Qur'ani, wa hum yal'abun, suna wasa. Da zarar sabuwar aya ta zo ana karanta musu, za su je suna wasa. Istama'uhu la'ibina la ya'tabiruna wa la yatta'izun, ba sa ɗaukan izina, ba sa ɗaukan wa'azi. Lahiyatan qulubuhum, zukatansu suna cikin wasa, lahiya ko rafkana, sahiya, ghafila, lahiya, sahiya, lahiya, ghafila, suna rafkane, suna gafale. Qulubuhum ana nufin mu'ridatun anillahi tabaraka wa ta'ala, suna sauraron wannan Qur'ani, wallahi zukatansu ma ba sa kan Alqur'ani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna izgilancewa annabi, a ce wai an saukar da Qur'ani sabon sauka, hadithul ahadi bil inzali bin nuzuli ala nabi, sababbin ayoyi da Allah ya saukar wa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma waɗannan mutane, rafkanannun mutane, gafalallun mutane, almuridina alil sidadi liyawmil hisab, babu wani abu na Qur'ani da zai shiga musu cikin zukatansu a wannan lokacin. Suna cikin faɗaka, suna cikin hankali, suna cikin nutsuwa. Wallahi suna wasanninsu da warginsu, ko nuna alamar sun damu ma ba za su yi ba. Shi yasa Allah ya ce wa hum yal'abun, suna wasa. Babu wata atifa da za ta yi taharruki, babu wani alamar shi'ur, ba wani alamar suna sauraron zancen Allah ne. Yanzu ba Qur'ani ake karanta muku ba, kowa ya shiru, ya kashe wayarsa. Kun nutsu saboda kun san amfanin abin da ake gaya muku, kuma kun san magana Allah ne ake fassara muku. To su ba haka suke ba. Kaswatul qalb ya bayyana a gare su, bushewa da ƙeƙashewar zuciya da juhudul haqqi, ƙaryata gaskiya, rashin ɗaukan wa'azi, rashin ɗaukan zikiri, rashin ɗaukan faɗakarwa. Wannan hal ne gharib, wallahi abu ne mai wato bakon abu da yake nuna fajircin waɗannan mutane. Wai abun mamaki, za fa zo saurara ɗin, amma suna wasa kamar ba da su ake ba. Kamar ka zo kana mutum faɗa, kana masa wasa, wai yana jin ka, amma yana ɗauke da waya, yana ta danne danne, yana ta wasa, yana dariya, yana buga wani abu ko yana wasa da yaro, kuma ai kana masa magana. Dan Allah ya zaka ji cewa zaka yanzu kai ina ma magana kana banza da ni, kana wani abu daban. Allah fa suke wa haka. Sannan Allah ya hakaito mana wani launi wato cikin launin ɗabi'arsu da halinsu, yadda suka yi wa Alƙur'ani ɗin na makirci. Wa asarrun najawa alladhina zalamu. Idan an ce annajawa shine ganawa ta zance, A keɓance, a gana, a ɓoye wa mutane. Abinda ake nufi, bayan sun saurari Alƙur'anin ta hanyar wasa a cikin sauraron, ta hanyar nuna ko in kula, shakulatin ɓangaro, wani yana wasa da wani, sai kuma wai suna ɗan zance na sirri a tsakaninsu na ɓata annabi da zaginsa. Ba sa sauraron wasarrun najawa. Ai mu wannan abu ma da ya kawo mana wai ba daga wajen Allah ba ne. Suna ƙaryata annabi a wannan lokacin, har sun so kaman sa bayyana. Yasa Allah ce wa asarrun najwa alladhina zalamu. Ana mana hikayar halin abin da suke ne a wannan lokacin. Suna cewa hal hadha illa basharun mithlukum. Yi wannan ai ba kowa ba ne, mutum ne fa irin ku. Wai yana karanta mana Qur'ani wai daga wajen Allah. Hal hadha illa basharun mislukum. Wannan malamai suka ce mubalaga ce, wato na makirci, almakaru sayyi alladhi haqa bihim. Wai wannan suna inkarin yanzu Allah shi in zai turo wani din sai ya turo mutum. Su suna ganin bai kamata Allah ya turo ba wani in ba mala'ika ba. Shi yasa suka ce hal hada illa basharun mislukum. Suka ce da an turo mala'ika ne ma sai mu saurara. Wannan hal hada illa basharun mislukum din shine abin da suka sirranta suke faɗa. Wannan ai ba kowa ba ne, mutum ne ba. Kaji wai Allah ne ya turo shi. Ankaru irsal al-bashari wa talabu irsal al-mala'ika. Allah ya ce afata atuna sihra, yanzu za ku zo kuna halattan sihiri, kuna karɓan sihiri, kuna kallo, amma ga Qur'ani ya zo ba za ku karɓa ba. Afata'tuna sihira wa antum tubsirun. Kalmar ta'atun tahdurun, ku halarci wurin sihiri, ku halarci tsafi, ku karɓi tsafi, wa antum tubsiruna, kuma kuna kallo, ta'lamuna annahu sihir, kun san cewa wannan abun sihiri ne, ku karɓa. Amma yau ga annabi ya zo muku da gaskiya, kun ƙi ku karɓa. Wannan istifham linnafi ne wal inkar. A dunkule abin da suke nufi, a dunkule ma'anar ayar, cikin ganawarsu da wasarrun najewa ɗin nan da Allah ya faɗa, su sirranta ganawa. Wannan da yake da'awar annabta ɗin ba kowa ba ne fa, mutum ne irin ku. Wala yumkinu an yakuna rasula, ba zai taɓa yiwa ya zama annabi ba, ya zama manzo ba. Kuma wannan abin da ya zo sihiri ya zo mana da shi. Wannan fassara ta biyu, afata'tuna sihira wa antum tubsiruna kenan. Wannan hal hada illa basharun mithlukum, ba wannan da ya zo da wannan sako ba kowa ba ne, mutum ne, kuma abin da ya zo da shi ɗin nan sihiri ne. Ku su suke gaya wa junansu, yanzu kuna gani za ku zo wa sihiri kenan. Suna cewa abin da Muhammadu ne ya zo da shi sihiri ne, yanzu ku kuna gani za ku bi matsafi. Wai annabi Ƙur'anin da ya zo da shi wato tsafi ne. Kenan zancen zai zama ma ja'ana bihi illa, wato inna ma huwa sihiru bi ainihi. Ku kuma kaifa tadhhabuna ilaihi wa taqbalunahu, yaya za ku tafi ku bi shi Suna gaya wa kansu, ku taqbaluna minhu ma yadda'i, ku karɓa abin da yake da'awa, alhali kuna gani da idan ku, ku zo ku bi matsafi. Yanzu an mai da zancen annabin ne matsafi. Me yasa suka yi wannan wahami, mummunan wahami? Illa imaninsu da suka yi wai ba zai taɓa yiwa Allah turo ɗan aike mutum ba sai dai mala'ika. Wai duk wanda ya zo da wani abu ya ce shi annabi ne, to wannan mutumin matsafi ne. Innama huwa min qabilis sihr. Imamul Alusi ya ce abin da suke da nufi da ma hada illa basharun mithlukum, ai suna nan wannan ba kowa ba ne, mutum ne dan jinsin ku. Duk abin da ya zo da shi tsafi ne, kuna sane kuma za ku zo ku bi matsafi. Wai ka duba kafiri arne mushriki, wai shine yake magana wa dan uwansa wai ya za a bi sihiri, wanda su suka kawo tsafin fa. Wannan suna faɗa ne don wulakanci da cin mutunci da tozartarwa. Kuma sun tafi akan in dai dan adam ne ya zo da wani abu wai shi cewa an aiko shi a matsayin manzo ne, to kawai matsafi ne, sun rufe ƙofa kawai. Me ya wai sihirin? Qur'anin ne sihiri. To kun ga wannan yana nuna mana ashe kafirai ba su yarda da Qur'ani ba. Shi yasa za su yaƙe ku duk inda za su yaƙe ku akan ku karanta Qur'ani ko ku yi aiki da Qur'ani. Kuma sun ɗauki Qur'ani abokin gabansu. Wani bature ya taɓa yin wani rubutu yake cewa waɗannan musulmin da kuke gani, da turanci yake faɗa, idan kuna so ku yi nasara a kansu to ku bi hanyar da za ku yi ku raba su da Ƙur'anin nan. Wallahi haka ya faɗa. Wannan shekara ta fi 70 da faɗan wannan abu. Idan kuna so ku yi nasara akan waɗannan musulmin to ku bi hanyoyin da za ku bi ku hana su karanta Ƙur'anin nan, ku raba su da shi. Yana nan a cikin littafan Yahudawa da Turawa nan. Shi yasa duk hanyar da za su bi su hana 'ya'yanku su karanta Ƙur'ani, surme da Ƙur'ani bai da amfani, it does not have any relevance, baya cikin NECO, baya cikin WAEC, baya wata kima, baya da wani certificate da zaka je a gwamnati a ce an ɗauke ka an baka wani mukami ka samu albashi mai kyau, babu Ƙur'ani a ciki kwata-kwata. So dan ka matsanta yaro ka dake shi ka masa bulala ya je ya samu certificate din hadda Qur'ani, zai yi tunani in ya je haddace Qur'ani ya dawo me zai samu ne wai? A cikin kaza kaza ɗin da ake da su masu matsayi a ƙasar nan akwai mai Qur'ani? Babu. Su sun yi aiki ne tun alfijirin rayuwa, sun kashe tasirin Qur'anin a cikinmu. Masu ƙoƙari a cikinmu da za su karanta shi suna karantawa ne ta tsawon lillah, don neman lada a gurin Allah kawai. Wanda ya yadda zai je lahira, wanda ya je yana neman lada sai ya rungume shi ya karanta ya nemi fassarar sai san shi. Amma wancaninka da duniya ce a gabansa, wallahi ba zai ɓata lokaci ya je haddace Qur'ani ko wani abu ba. Wallahi na gaya muku, ni na yi karatu a ƙasar Larabawa, a ƙasar Saudiya ne karatu. Wallahi sai ka ga musulmi ɗan Saudiya idan mun zo a jami'a za a yi mana jarraba ta Ƙur'ani, babu jarraba da take tayar musu da hankali irin ta Ƙur'ani. Wallahi ba su da matsala akan sauran darussa. Da yawa a cikinsu akwai wanda tashin hankalinsu shine Ƙur'ani. Bukura Ƙur'an, subhanallah, Ƙur'an. Akwai wani documentary da wani gidan talabishin suka yi, an ta yada shi ƙasashen Larabawan nan suka bi su dai da ake ganin su ne Larabawa masu Ƙur'ani. A cikin kasuwa sai a tsaye da mutum, sai a bashi microphone a ce, "Billahi akhi, iqra qul huwallahu ahad." Sai a ce karanta mana qul huwallahu ahad. Sai ce, "Ish qul huwallahu ahad?" Sai ce, "Me qul huwallahu ahad?" Tayyib, suratul ikhlas. Suratul ikhlas bai sani ba. Wani aka datsa shi aka ce ya karanta suratul falaq, ya ce, "Ish suratul falaq?" Yaro matashi ga aski a kansa, ya aski irin na Yahuda, wallahi bai iya ba. Kai wani ce aka yi ikra suratul fatiha, ce Fatiha?
Wallahi da ya fara Fatihar bai iya ƙarasa ta ba. Ka gani ai ko? Wannan documentary ne suka yi. Wai dan a nuna maka an gama cinsu da yaƙi, ballantana mu baƙaƙe. Baƙi. To ko yanzu a gidanka idan ba ka yi da gaske ba, illasta ma'uhu wa hum yal'abunan ce za ta faru a kanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wal iyadu billah. Ana karanta Qur'ani bai da tasiri a gidanka. Ba wanda zai tsaya ya sa kunne ya saurari wannan Qur'anin. Lahiyatan qulubuhum. Ba za a saurare shi ba. Yanzu fa a banza, a banzan bazara akwai gidajen da ake yin su na gidan rediyo, kurin a yi ta zuba kiɗa awanni a iska, a sha kiɗa a more kawai. Amma wallahi ba za su sa tafsirin Alƙur'ani minti 30, awa 1, awa 2, awa 3, a yi ta cewa a yi ta shan wa'azi a more, ba za su yi ba. Idan ana so ne wai don masu saurare su ji, kamar yadda ake da masu sauraron kiɗa, ai akwai masu sauraron wa'azi. Sai a yi tasha gaba ɗaya ta kiɗa ce kawai gaba ɗaya. In dai ka buɗe ta kawai sauti za ka ji, kuma kyauta suke zuba wannan sautin. Kar ka ɗauka akwai wani sponsor da yake ɗaukan nauyin wannan kiɗan da ake sa, kyauta suke sa. Amma wallahi ba za su iya ɗaukan tafsirin Alƙur'ani su saka ba. Ko da azumi ɗin nan da ake saka kullum, wallahi duk biya ake. Kaɗan ne suke iya waran awa 1, awa 2 a sati ɓangaren addinin Musulunci, ko a yi partnership a ɗan haɗa ƙarfi, ko kuma in an ci sa'a in manajan mai ɗan mutunci ne ya sa kyauta, wani darasi ana bayar da shi kyauta. Ɗaiɗaikun gidajen rediyon akwai masu yi, Allah saka musu alkhairi. Amma na banzan da ake sake wannan kaɗe-kaɗen wallahi suka fi yawa. Taimakon shaidana. Wallahi an yi nisa akram kallah. Kenan nan sun karyata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sun ce abin da ya zo da shi tsafi ne. Wannan sun yi wannan ne itfa nuruddin, don su toshe hasken addini. Wa ya Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal mushrikun. Allah kuma yaƙi insha Allah sai ya cika haskensa ko da mushrikai ba sa so. Da'awar cewa wai shi annabi bai zai yi ya zamanto mutum ba sai dai mala'ika. Da yawa daga cikin kafirai sun faɗa, Ƙur'ani ya yi bayani. Da yawa suna faɗa wai yaya za a yi a ce wai annabi mutum ne ba a mala'ika ba. Amma mana annasu an yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. Allah ya ce ba wani abu ya hana mutane su yi imani ba yayin da gaskiya ta zo musu, yayin da shari'a ta zo musu, sai dai suna cewa wai yanzu Allah sai ya turo manzo mutum. Shine Allah ya musu, ya maida musu martani ya ce ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Ai kafin kai ya Muhammadu in sun karyata ka a yau, to kafin kai ma mazaje muka yi ta turowa, mutane muka yi ta turowa suna wa'azi waɗannan mutane na alƙarya. Kenan daga cikin hanyoyin da suka yi na ƙaryata Alƙur'ani a da, sun yi da'awar cewa dan me yasa Allah tabaraka wa ta'ala, dan me yasa Allah madaukin sarki zai turo annabi mutum? Su ba su yadda ba in an isa a sa shi mala'ika. Allah ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wala labasna alaihim ma yalbisun. Kafiri kafiri ne, ko mala'ika ko aljani ko ya ka turo masa da zai imani ba. Mu ji arama.
قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Haka.
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بآية كما أرسل الأولون.
Allah madaukin sarki yake ce da su, qala rabbi ya'lamu al-qawla fi samai wal ard. Gaya musu, ya Ubangiji, ya kai Muhammadu, Ubangiji na shine ya san zance a sama, a ƙasa, ma'ana la yakhfa alaihi shay, babu wani abin da yake buya wa Allah Tabaraka wa ta'ala, komi ya san shi. Wa huwa sami'u, Allah shine mai ji li aqwalihim, ga zancen su, al-alimu, masani bi af'alihim, da ayyukansu. Bal qalu adghasu ahlamin, bari sun faɗa daman dangane da Qur'ani, suka ce wato soki burutsu ne na mafarki, shine adghasu ahlam, abatiluha wa aqawiluha wa ahawiluha, kawai ra'a hafin nan abu ne kawai soki burutsun mafarki ne Muhammadu yake zuwa yayi, ya zo munan ya zo ya ta gaya mana wai ƙur'anin ne mafarki na soki burutsu, shirme fa. Ka gaya musu ɗazu sirrin da suka yi suke faɗa maka maganganu. Rabbil ladhi arsalani li ikhrajikum min zulumatil kufri ila nuril iman, Ubangiji na da ya aiko ni don in cire ku daga duhun kafirci in ɗora ku an hasken imani, shi ya san me kuke faɗa lokacin da kuke ɓoye zancen nan, ko ku ɓoye ko ku bayyana. Mai faɗan nan a sama yake ko a ƙasa yake, fi sama'i wal ard, shi shi kaɗai tabaraka wa ta'ala, wahdahu ne as-sami'ul alimu, a dukkan abin da duk ake iya ji, ko dan adam yake faɗa ko dabba take faɗa, duk wani abu da yake wannan alkaunu, to Allah yana sane da shi kuma yana ji. To zan ci gaba da isar da saƙona, ko kuma za ku ga mummunar makomanku. Gaya musu, rabbi ya'lamu alqawla fi samai wal ardi wa huwa as-sami'ul alim. An ji magana da suka faɗa cewa adghasu ahlamin bal iftarahu, kaji fa magana annabin nan, qur'anin nan soki burutsi ne na mafarki, bal iftarahu, Muhammadu ne ya kirkire shi, iftarahu ikhtalaqahu, a gida ya zauna kawai ya shishirya wannan zance, bal huwa sha'irun, kai wannan mutumin mawaki ne. Ku ji fa, suka ce mafarki ne, ƙarya ne kenan. Suka ce ƙarya ne, biyu kenan, iftara. Suka ce kuma shi ɗin mai faɗan zancen mawaƙi ne. Wai mai maganar mawaƙi? Maganar mawaƙi ba jinta ake kawai ana nassi ne mawaƙa. Mawaƙi ƙarya ma zai shirya ƙarya zai faɗa. To haka suka ce wa Muhammadu. Waɗannan su ne kafiran da kace kana so, waɗannan su ne arnan da karin guma kana so. Sun ce annabi ƙarya yake, sun ce mawaƙi ne shi, sha'ir, kuma sun ce tatsuniya ne. Kamar yanzu mutum ne zo yi ma magana ka ce ka tallaka rabon da wannan tatsuniyar, iya wulaƙanci, ka gama masa wulaƙanci, ya gama zance ka ce wai tatsuniya ya kawo maka wai. Falyatina bi aya, shi Muhammadin ya zo mana da wata mu'jiza kamar taguwar Annabi Salihu, kamar ayar Annabi Musa sanda da yake da ita, kamar Annabi Isa da yake warkar da kutare da makafi, yubri'ul akmaha wal abrasa wa yuhyil mauta. Ya zo mana da shi in kana sadiqan, in Muhammadin gaskiya yake, kama ursilal awwaluna, kamar yadda aka aiko da mutanen farko, annabawan da suka zo da farko bil ayati. Ya zo mu gani. Ka annabi ya yi haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Ba su haƙura ba fa da waɗannan maganganu da suka gaya masa, da suka yi tahaddi gare shi. A cewa ƙur'ani wa adghasu ahlam, adghas Adghas jam'i ne na dighs. Al-ahlam jam'i ne na hilm ko hulm, mafarka mafarkai da mutum zai iya gani a bacci. Allah ya ce wa annabi ba mawaki ba ne, amma suka ce wai mawaki ne. Wa allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. To ya kawo mana aya, ya kawo mana aya kauniya, wani abin da za mu gani. In ya ce dole sai mun yi imani da shi, to sai ya gaya mana, ya kawo mana wani abu da za mu gani da sabawa al'adarmu. Taguwa Annabi Salihu ya kawo mutanensa, sanda Annabi Musa ya fito da mutanensa, Annabi Isa ya raya matattu. To kai ko me zaka zo mana shi? Amma saboda rushewar basirarsu da rashin tunanin sun manta Qur'ani shi kansa ai aya ne ai. Ta yaya zama aya in wani ya isa yi irin wannan magana? Shi ma ba mu'jiza ba ne, Qur'anin kansa shine babbar ma mu'jiza. Ya za ku bar babban abu kuna neman taguwa, kuna neman kaza? Ga Qur'ani in kun isa, tunda kun ce kirkira yayi, to ku zauna mana a gida ku yi. Idan fitsari abin yi ne, kaza ta yi mana. Duk kazar da ta isa ta yi fitsari ta isa? To wannan da'awi ne batila. Shine Allah ya ce wa ma huwa biqauli sha'ir, wa ma huwa biqauli sha'ir qalilan ma tu'minun. Wani gurin suka ce mai boka ne, Allah ya ce wa ma huwa biqauli kahin qalilan ma tadhakkarun. Menene Qur'ani? Tanzilun min rabbil alamin. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin wa innahu latazkiratun lil muttaqin wa inna lana'lamu anna minkum mukaththibin wa innahu lahasratun 'alal kafirin. Fasabbih bismi rabbikal azim. Alqur'ani kenan. Wa ma 'allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ba mu koya masa waƙa ba, kuma waƙa ba ta dace da shi ba. Abin da ya zo da shi in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu 'alal kafirin. Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala yayi bayani na wani janibi daga cikin janibobi na falalarsa da rahamarsa da akan waɗannan mutane da Allah ya turo musu da manzo din. Sai Allah ya ce mai
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Abinda Allah yake nufi a nan cewa an tsallake aya? Eh, gaskiya ne, aran maka ya tsallake. Ma amanat qablahum, na'am.
ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Haka. Sai me?
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah madaukakin sarki yake ba da ansa gare su tunda sun ce Muhammadu ya zo musu da wata aya, wata mu'jiza kamar yadda aka turo na farko. Sai Allah ya ce to ai ma amanat qablahum min qaryatin, babu wata ƙalƙarya, wata al'umma da ta yi imani kafin mushrikan Makka. Qablahum din ana nufin qabla mushriki Makkata. Wata alƙarya min ahli qaryatin, waɗanda aka sako musu wata aya daga cikin ayoyin da suka nema, Ma amanat qablahum min qaryatin ahlaknahum afahum yu'minun. Ahlaknahum bitakdhib yake nufi, muka halakar da su. Mana babu wata alƙarya da suka nemi wani annabi ya kawo musu wata aya, wata mu'jiza wai da zai nuna gaskiyarsa, face da Allah ya kawo ayar da mu'jizar suka ƙaryata, mu kuma muka halakar da su. To fa in an kawo muku ayar nan da mu'jizar nan da kuka nema, in ba ku gaskata ba, halaka ku ce ta zo ƙarshe. Afahum yu'minun. To shin idan wannan ayar ma ta zo musu za su yi imani? Waɗancan na farko da suka gabace ku, alƙaryoyin da suka gabace ku, al'ummomin da suka gabace ku, su ma sun roƙi a nuna musu wasu ayoyin. Da aka nuna musu ayoyin ba su yi imani ba, muka halakar da su. Kuma ɗin fa in fa ayoyin nan suka zo muku ba imanin za ku yi ba, kuma halakar da ku za mu yi. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Wanda kalmar Ubangijinka ta tabbata a gare su, wallahi ba za su yi imani ba. Inda za a kawo musu duk wata mu'jiza ba za su yi imani ba, sai sun ga azaba. Kuma ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim. Ai ba mu aiko ba kafin kai ya Muhammadu face mazaje ne muka aiko su, ba mutane ba mala'iku ba ne, kuma su ma wahayi muke musu. Ku bincika a tarihi, akwai wani mala'ika da aka turo shi manzo? Duk ba mutane ba ne? Wannan amsa ake ba su akan cewa wanda suka yi hal hadha illa basharun mithlukum. Allah ya ce ai mu ba mu saukar da mala'iku ga mutanen farko ba, inna ma arsalna ne rijalan nuhi ilaihim. Ai su ma mazaje muka tura musu, mutane muka tura musu, muna yi musu wahayi, ba mala'iku muka tura musu ba. Amma idan ba ku sani ba, fasalu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masana, ku tambayi ahlut taurati wal injili, ku tambayi ulama wa Ahlul kitabi. Su kan ai ba su isa su yi inkarin cewa manzannin da aka turo musu mutane ne ba. Idan sun yi inkarin annabtan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ba su isa su yi inkarin sauran manzanni mutane ba. Annabi Isa ba mutum ba ne, Annabi Dawud ba mutum ba ne, Annabi Sulaiman ba mutum ba ne, Annabi Haruna ba mutum ba ne, Annabi Musa ba mutum ba ne, Annabi Ilyas ba mutum ba ne, Annabi Idris ba mutum ba ne, Annabi Shisu ba mutum ba ne, Annabi Adam ba mutum ba ne, Annabi wane ne ba mutum ba ne. Ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilayhim fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Akan ku sai a canja sunnar Allah, abin da Allah ya saba yana yi. In ba ku sani ba, ku tambayi masana, ko kuma ku tambayi muminai ahlul zikiri, masu imani da Allah, min ahlil qur'ani, ku bincika. Yan uwana, a taƙaice waɗannan jahilai da Allah ya jarabu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su muke ta magana a kansu, sun nemi ƙure annabi ne. Ya kawo musu ƙur'ani, sai suke ƙoƙarin su juyar da shi, tunda sun karanta tarihin Annabi Musa, Annabi Isa, annabi wane ne, kuma sun san rashin mutuncin da mutanensu suka yi musu. To shine su ma suke so su maimaita irin wannan ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Suka kawo masa alkhawarik, abubuwan da ba a saba da su ba, shi ma sai ya kawo musu. Kuma sun fa sani waɗancan ɗin ƙareta annabawan suke, annabawan sun kawo musu sun ƙareta, amma dan a gajiyar da annabi sallallahu alaihi wa sallam. To shine kuma Allah ya gaya musu, eh, waɗancan sun tambaya sun ce a kawo, kuma an kawo, ba su imani ba, an halakar da su, kuma ba imanin za ku yi ba.
Allah ya ce da mun baka dukkan waɗannan abubuwa da suke nema ya kai Muhammadu, to da ƙarshen abun la ahlaknahum kama ahlakna sabiqin. Za mu iya turo musu abun ba za su yi imani ba. Kuma sunnar Allah, in dai an ce a kawo abu, in an yi an kawo za a yi imani, in ba a yi ba to halakarwa yake yi. Kun gane? Idan an yi wa'azi ba a karɓa ba, aka ƙaryata, to a tafi haka. Amma in aka ce in har annabi ya isa ya sa Allah ya kawo kaza sai a yi imani, to sunnar Allah da ta tabbata, idan fa Allah ya kawo wannan abu kuma zai gaya shi annabin, to idan fa na kawo maka wannan abu kuma ba su yi imani da kai ba, to zan halakar da su gaba ɗaya. To shine Allah yake ce da shi hikimar mu ta gudana, ba gazawa ba ce. In sun yi imani da kai su yi imani, in ba su yi ba a yanzu ba mu kawo musu abin da suka nema su kawo ba, in mun kawo za mu karar da su gabaki ɗaya, don su ma mutane ne irin waɗanda suka gabata. Tunda waɗancan ba su yi imani ba, to waɗannan ma ba za su yi imani ba. Shi sa Allah ya ce afahum yu'minun afa haula'il kafirin min ummatika ayyuhar rasulul karim. Su ma za su, kana tsammanin za su yi imani ne alhalin iyayensu da kakanninsu ba su yi imani ba? Innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab alim. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu dora akan hikimar da Allah ya kadarta wa dukkan annabawa suka zamanto mutane, bai mai da su mala'iku ba. Me yasa duk wani annabi da manzo da Allah zai turo sai ya turo shi a matsayin mutum ba mala'ika ba? Wasu qadim insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ɗan yi mana uzuri, ina da ɗan larura, ba zan samu amsa tambayoyi ba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.